Me ya fi saka farin ciki a zamantakewa ta rayuwarka a India?
A India?
Eh.
Kai, abinci, abincinsu. Gaskiya abinci sun iya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Asbadi TV Show. To, kamar yadda muka saba kawo muku tattaunawa da ɗalibai wanda suke karatu a nan India. To, yau ma muna da wani ɗalibi kuma za mu gabatar muku da shi kafin mu je hutu rabin lokaci mu dawo. Ga masu buƙatar admission za su iya bibiyar mu a kaf faɗin India domin nema musu admission. Bari mu je hutu rabin lokaci mu dawo. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutu rabin lokaci. To, kafin mu gabatar muku da babban baƙonmu, zan so ku ci gaba da bibiyan mu a shafukan sada zumunta. Ku ci gaba da danna mana liking da subscribing da comment da share domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gabatar muku da baƙonmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Asbadi Mai Barko, ko zan iya sanin sunanka?
Sunana Fat Ibrahim.
Masha Allah. To, masu kallon mu, ya kun ji sunansa Fat Ibrahim. Fat Ibrahim, kai ɗan wace ƙasa ne?
Ɗan Najeriya ne.
Nigeria. A wani state kenan?
Adamawa State.
Adamawa State. Masha Allah. Kana karatu a India?
Insha Allah.
Kaman how long kake a India yanzu haka?
Gaskiya zan iya cewa na yanzu na yi wata 3 dai.
Wata 3 a India?
Mm.
Na gane. So ya kai processing wurin neman admission before ka shiga India?
So gaskiya ni ban wani sha wahala sosai ba wurin bin process da na yi na shigo India. Da ke dama normally ina da wani friend ina yana karatu a nan India.
Haka ne.
So na yi contact ɗin shi, na ce da ma wasa na mishi, na ce mishi ina so in zo India karatu, sai ya ce to ba damuwa, zan karɓa ma admission.
Masha Allah.
So na tura masa CV na gaba ɗaya. Within one week kawai sai ya kira ni ya ce ai admission ina fita, in duba email. Na shiga email ina na ga tura min admission. So daga nan na je na nuna wa baba, da ban faɗa wa babanmu ba.
Haka ne.
Na je na nuna wa baba, na ce mishi gashi gashi gashi, sai ya ce to shikenan, shirya kawai.
Masha Allah. Daga nan kawai sai aka samu admission.
Kawai eh.
Aka samu aka shiga India.
Na
Aka yi processing visa da sauransu.
Eh.
Masha Allah. To, kun ji yanda Fat Ibrahim ya process ɗinsa na shiga. Kai ma duk wanda yake da sha'awa zai iya bibiyan mu domin mu biyo masa wannan process ɗin cikin sauƙi insha Allah. Ka taɓa fuskantar ƙalubale tun farkon zuwanka India har kawo yanzu? Wani ƙalubale ka fuskanta wanda bai iya ɓata maka rai, bai maka daɗi ba?
Ƙalubale?
Eh.
A nan India, zuwa na India?
Zuwan ka har ya kawo yau ba.
Gaskiya ban taɓa fuskanta wani ƙalubale ba gaskiya.
Babu abin da ya ɓata maka rai?
Babu.
Masha Allah.
Gaskiya babu.
To, me ya fi saka farin ciki a zamantakewa ka ta rayuwarka a India?
A India?
Eh.
Kai, abinci, abincinsu. Gaskiya abinci sun iya abinci sosai. Eh, ka san ni ina son duk inda zan je, inda zan je samu abinci, inda zan ci in ƙoshi. To shine kawai, kuma su sun iya abinci gaskiya.
Masha Allah.
Yawwa.
To, kai abinci shine fi burge ka da India.
In na ga abincin su, in na zo wuri na ga abincin yan Indiyawa ne a wajen, daɗi nake ji, saboda na san zan ci daɗi ranar.
To, ko za ka iya gaya mana main muhimman abu guda uku wanda suka fi burge ka a ƙasar India har kawo yanzu?
Kai, wannan ko guda 100 kace in girgawa zan kawo su.
Eh, to ya ɗan taƙaita saboda ba ma so mu cika kawo bambanci da ƙasar tamu saboda muna kishin ƙasar mu ko?
Haka ne. Kaga dai na farko, abun da yake burge ni game da India akwai wuta.
Masha
Suna da steady wuta standard.
Haka ne.
Wanda ni tun da na zo India ban taɓa gani an ɗauke wuta ba ko da na second ɗaya ne. Ni gaskiya tun da na zo.
Wannan gaskiya ne.
Na ɗaya kenan. Na biyu, harkar tsaro.
Haka ne gaskiya.
Suna da tsaro yadda baka tunani, talk less of Nigeria. Tsaro, za ka iya fita ko ƙarfe 2n dare, ƙarfe 3n dare, ka je duk inda za ka je, ba ruwanka da ko ma irin za ka ajiye mota haka, za ka ɗan faka a wani guri ka tafi, baka da matsalan wai kai tunanin za a zo a sace ko wani
Baka da matsala. Tun da ka zo India kana so baka taɓa ganin an ce ihu ɓarawo ko mai fusgen waya?
A gaskiya ban taɓa gani ko a fim, irin da lokacin da nake Najeriya ina gani ana cewa a fim a fim, amma tun da na zo nan ni dai ban gani ba gaskiya.
Masha Allah.
Eh.
To, yanzu idan aka ce An wakilta ka, ko kuma in ce yau rana ta zo an zaɓe ka ka zama gwamnan Adamawa, wani irin ci gaba za ka fara kai musu a Adamawa wanda kake tunanin ka samu experience a ƙasar waje?
Wanda zan ɗauko daga nan ƙasar waje kai musu can Adamawa?
Knowledge ɗin da ka ɗauka a nan ƙasar waje, idan aka ce an zaɓe ka gwamnan Adamawa, wani irin ci gaba za ka kai musu wanda zai sa su farin ciki kamar yadda kake farin ciki a nan?
To gaskiya ci gaban da na zo na yi learning a nan wanda zan iya kaiwa Adamawa in har aka ce ni yau na zama gwamnan Adamawa shine zan training na matasa su daina zaman banza, saboda ni tun da na zo India za ga yaro in yana da ɗan little knowledge akan abun da ya iya, ƙaramin yaro ba za ka yi mamaki sa ga yana iyayensa suna pursuing ɗinsa zuwa abun da yake so.
Masha Allah.
Kuma ba ga yaro yana zaman banza ba. Su ba wani aikin wahala. In na ce zaman banza, ba wai zai je na turin baro ko ya je na sayar da sana'an da muke a Najeriya. Sunan ba su da irin sana'o'in nan gaskiya.
Haka ne gaskiya.
So amma dai kullum harkar social media nan suna yin harkar social media, sannan kuma makaranta da su. Amma na kaga can wurin mu Adamawa, Najeriya ma zan ce, Za ga mutum ma babba da shi ba zai iya ko rubuta sunan shi ba.
Sai a hankali. Ka ya Allah ya samu dace.
Kaga akwai matsala. Amin.
Wannan ƙasa tamu akwai rikici da yawa.
Gaskiya ba ma kaɗan.
Sai dai wuce Allah ya daidaita mana ita.
A'a, shine.
Na san kafin ka zo India akwai wani buri da ka ƙudurta a ranka na cewa akwai wani celebrity da yake burge ka a India. So ko za mu iya jin wani celebrity ne yake burge ka a India kafin ka shigo ƙasar?
Eh, gaskiya akwai celebrities da suke burge ni. Kaga na farko akwai Shah Rukh Khan. Sannan akwai Kajal Agarwal.
Eh, ina so ka zaɓi ɗaya wanda shine favorite ɗinka ya fi burge ka.
Favorite ɗina?
Eh.
A maza ko a mata?
Duk inda ka zaɓa, ko a maza ko a mata, favorite ɗinka kawai.
Bari dai in je ta fannin mata. Eh, a zai fi ai. Ai gaskiya ce.
Mata dai.
Eh.
To shike da ba matsala.
Kajal Agarwal.
Kajal.
Yeah.
Ka taɓa haɗuwa da ita ne a India?
A gaskiya ban taɓa haɗuwa da ita ba.
To yaushe kake planning ka je ku haɗu da ita? Ko kuma in ce ka je ka nemi izinin ganin ta saboda a matsayinka na fans ɗinta.
Eh, very soon in Allah. Insha Allah, very soon.
Gaskiya dai ya kamata.
Ka san su ba irin celebrities Najeriya za su kore ka ko wani abu.
Haka ne gaskiya.
Suna nan in kana so ka gansu, saboda nan ko prime minister su ma yana ba da numban waya a gida, za ka ga numban wayan shi a gida, za ka ga da damuwa za ka kira PA shi dare zai daga.
Haka ne.
Zai ce ma to bari a haɗa ka da prime minister, dare za a haɗa ka. Wa a Najeriya na za ka ga numban chairman na local government kuma balle da ma na president.
Yawwa, lokuta da dama idan mutum zai zo India, idan ka tashi zuwa zaka ji ana cewa India suna da addinai kala-kala. Haka za ka ga ana maka faɗa na cewa ka kula da addinin ka, ga addinin da ya kamata ka yi. So amma wasu sukan cewa ma India ba a kiran sallah, ba a musuluncin gaba ɗaya. To kai da ka zo, me ka fuskanta da wannan yanayin? Ka ga ana kiran sallah ne ko kuma ko ka ga musulmai a ƙasar da yawa?
Gaskiya ana kiran sallah.
Akwai masallatai?
Kuma akwai masallatai dan ko a anguwan da nake ma presently akwai masallacin da in ana kiran sallah ina ji da kunne.
Masha Allah.
Irin ina cikin gida haka.
So that means akwai musulmai sosai.
Akwai musulmai, suna da musulmai sosai.
Masha Allah.
So sai dai irin kaga aka ce in yaro zai bar ƙasar su ya tafi ƙasar waje, yanda aka ɗauka a Najeriya, in yaro zai tafi ƙasar waje karatu to tarbiyarsa gaba ɗaya zai lalace, waye waye.
Haka ne.
So wannan ni a gani na, a tawa fahimtar, sai dai in tun da ba daga can gida bai da ba ba shi tarbiyya mai kyau bane ba.
Wannan gaskiya.
So in ka tarbiyyar da ka ba ɗanka, so in Allah ya yarda in ya tafi duk inda ya je zai maintain wannan tarbiyyar.
Masha Allah.
So shi ma yaro yana da interest na lalacewa.
Lalacewa.
So wannan Yawa.
Shine zai bi abokanan banza. Sai a je a yi abin da bai kamata ba.
Shine kawai.
Masha Allah. So yanzu rayuwa ana ta complain, rayuwa ta yi tsada a India. Matasa da kuma kowa da kowa da suke ƙasashe daban-daban, saboda ba iya India ba. Ana ta bayanin rayuwa ta yi tsada, ba ga can ƙasar tamu Najeriya ba, ba ga kuma nan inda yanda muke rayuwa ba.
kuma To
To me ya janyo haka?
Abin da ya janyo asalin tushen faruwar hakan daga can ƙasar mu Najeriya ne.
Haka ne.
Saboda komai ya tashi a Najeriya, komai ya yi tsada, komai ya yi tsada.
Haka ne.
So kaga kuma dala ta tashi yanzu.
Haka ne.
Farashin dala ta tashi, naira kuma ta sauko ƙasa. So yanzu in kana nan, misali in a gida an saba tura ma kuɗi, misali a ce an saba tura ma 300,000 duk wata ta naira.
Haka ne.
So in kana canja lokacin dala bata tashi ba, za ka canja kuɗin ka ɗan daidai daidai, za ka yi amfani ka da kuɗin. So yanzu dala ta tashi sama, ita kuma ta sauko. So kaga in aka tura ma kuɗi yadda aka saba tura ma a gida, kaga ba yadda ka saba, Kaga rayuwa dole ta yi tsada.
Gaskiya ne.
To in kuma ka ce wa gida a ƙara ma kuɗi yadda kamar yadda aka saba tura ma, su kuma can gidan suna fama, yauwa, suna fama su ma don Don yanzu Najeriya su ma sai dai mu ce Yauwa, gwara mu ma da muke nan ƙasar waje.
Za su takura. Ba kuɗi. Ana cikin wani hali. Wannan gaskiya ne.
So Amin summa amin.
Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ya ba mu sa'a.
Amin ya rabbi.
To, yanzu Tinubu ya ɗauko tsare-tsare. Me kake gani game da wannan tsare-tsaren da Tinubu ya ɗauko da kuma ministoci da ya sassaka a ciki?
ba?
Kana ganin wannan tsare-tsaren da ya ɗauko, ya ɗauko hanyoyi ne wanda za su fitar da Najeriya daga halin da ake ciki, ko kuma a'a, kana ganin zai dagula lissafi ne?
To ni dai na farko ni ba bana harkar siyasa.
Haka ne.
So kuma harkar ministoci da aka bayar ni duk ban ma san su ba ma. Saboda ni bana bibiyan su, bana yi, bana bibiyan su. So amma ni abun da nake gani, kar yan APC su ce in suna kallo na kar su ce wai na abun nan ne su. Amma su da Buhari ma ya zo bai mana ba, mu da muke tunanin Buhari ya zo zai gyara mana ƙasar, shi bai yi ba. Gashi kuma yanzu ya turo dan uwan shi, kuma duk jam'iyyar su ɗaya.
To.
To ni dai ba abun da zan ce, amma yan APC kar ku ce da ku nake ko na abun nan na yi tsokaci a ciki.
Masha Allah. A lokuta da dama a 'yan kwanakin nan, zan iya cewa saboda ba wai daɗewa aka yi ba. Na ga status ɗinka, na ga storynka na Instagram, na ga storynka a Snapchat da sauransu dai. Kana cewa you fall in love. Ka faɗa soyayya. To abin da nake so masu kallon mu su fahimta, ko kuma in ce su saurara. Ita soyayyar ana yin ta ne ko kuma a'a yanzu ne aka fara, ko kuma ana cikin ta ne shauki ne ya karu?
Ko ɗaya. Ni gaskiya ba zan ce tabbas na sassaka abubuwan soyayya stories ɗina irin IG da WhatsApp ɗina da Snapchat. So amma maganan gaskiya, ni soyayya yanzu ni ba ta shi nake ba.
Gaskiya ne wannan.
Yauwa, abunda na yi focusing a rayuwa na, in ka sa soyayya yanzu, mata in ka sa su a rayuwanka yanzu za su dagula ma lissafi.
To su wanda kake tare da su, ya matsayin su yake kenan? Za fa su ji ka fa yanzu fa.
A'a, ni dai ban ce ma ina tare da wata ba, kuma ban ce ma bana tare da wata ba. Kawai dai soyayyan ne ba ta shi nake yanzu ba. Ni abun da ya kawo ni India karatu ya kawo ni, kuma shi akan shi nake.
To masha Allah, haka ake so ai.
Yauwa.
To Allah ya shige mana gaba.
Amin. Kaga ni ƙaramin yaro ne tukunna, ban kai lokacin soyayya ba.
Har aure ta isa.
Kai yanzu na ce ma zan yi aure, ba duka za ka yi ba.
A'a, ya za a ce namiji kamar ka yanzu shekara 22 to 23 or kuma 25 years a ce namiji.
Ai ba shekaru bane ba.
Eh, to menene?
Kawai dai ni a rawa ra'ayin ni a ganina nake yanzu har yanzu ni ƙaramin yaro, saboda yanzu na je na tinkari yarinya ya ce ina son ta ma, sai gani nake gaba za ta
Ran nan fa ta kai wai tara gemu ma bidi'a ne.
Eh, kace?
Ka ce ba za ka yi tara gemu ba saboda ba za ka iya kare hujjojinsa ba.
A wannan kuma daban. Gemu yana da dokoki a addini. Aka ce in ka tara gemu sai ka kiyaye kaza, sai ka kiyaye kaza. To na ga ba zan iya ba. To ai in ban tara gemu ba ban da alhaki, ko ba haka ba? To na ga ba zan iya tara gemu ba. In na tara da je ban kiyaye dokokin nan ba, kaga an samu matsala.
Haka ne.
So kaga gumman hakura, tunda wai ba dole aka ce dole sai ka tara gemu ba.
To shi ke da ba. To masu kallon mu, kun ji tattaunawa da muke da Fahad. Insha Allah a nan za mu aje tattaunawan. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukan sada zumunta. Ku ci gaba da danna mana liking da subscribing da comment da share domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mu ɗora. Mun gode sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.